Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa a kan mawaƙin hip hop, wato Billy O, wanda ya yi fice a masana'antar waƙa, ko in ce a Kannywood, duk da baya yin fina-finai, amma mawaƙi ne a Najeriya, ko in ce a Afirka, wanda fitaccen mawaƙi ne, sananne ne, ba kowa ne zai ce bai san shi ba. Billy O mawaƙin hip hop kuma babba a cikin mawaƙi, dan sarki ne a cikin mawaƙa. Tabbas waƙa baiwa ce, sannan kuma duk wanda Allah ya azurta da ita shi kenan ya huta. Akwai masu zuwa su koya, akwai masu zuwa makaranta, waɗansu kuma ba su iya ba su ce dole sai sun yi. Akwai masu yi mata fi da ƙarfi. Tabbas waƙa baiwa ce, Allah ne yake azurta bawansa da ita. Like what Billy also talk about akan freestyle. Kawai sometimes kana zaune sai ka ji kawai flows yana ta zo maka, kana ta freestyle, abun kamar sai ya baka mamaki, ya baka sha'awa kai da baka yi. Amma su wanda suke yi sun san me dalilin haka ɗin. So da dama waɗansu sun goge, sun ƙware wajen yin freestyle. Sannan kuma akan maganar rubuta waƙa, komai gogewarka, komai ƙwarewarka, dole mutum yana rubuta waƙa. So some people say basa rubutawa, some artists su ce ka ji mutum yana shi baya rubuta waƙa, waye kara, waye itace, waye je, waye dawo. Rubuta waƙa ba lahani ba ne, duk gogewarka, duk iyawarka, haka ɗin ma wata gogewa ce. Ga bayanin da Billy O ya yi. Kar ku manta, idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bayanin da Billy O ya yi akan masu freestyle da kuma yadda freestyle ɗin kawai yake zuwa mutum hakan baiwa ce.
Gaskiya wani lokacin gaskiya freestyle ne, don zan iya cewa ban kai jahilci, I'm very good at freestyling. I do freestyle sometimes, sometimes kuma wani abin kawai, wani abin tunowa ma za ka yi kawai. Amma gaskiya freestyle ya fi yawa, don zan ce it's in my blood, it's in our blood. We hip hop. That's why a lot of people call us Mic Flamers. We are MIC Flamers. To wannan da baiwa kuma ta Ubangiji. Da kuma akwai abin da in ka sa ranka ko ka sa kanka za ka yi, za ka yi. Kai dai ka zama positive, kar ka zama negative. Kar ka yadda ka zama munafiki, kar ka yadda ka zama ɓarawo, kar ka yadda ka zama mai tada hankali, kar ka yadda ka zama mai tada fitina. Duk abin da za ka yi dai, ko mutuwa kai, ka yi abin da za a ce Allah sarki wane. Kar mu yadda mu zama masu tada hankali, kar mu zama masu tada fitina. In mace ta leƙo za ka iya bata tsoro, ka ce mata.